Cewa idan har ka ga matasa su suke addini ko suke abin da ya shafi kasuwanci, to wannan shine ke gwada maka cewa za a samu ingantaccen al'umma. Saboda haka shi yasa muke farin ciki mu ga matasa su ne suke yawo, suke gwagwarmayan abin da ya shafi dogaro da kai. Wannan shi ke gwada cewa mutum ya samu, wato mene, last stop ɗin shi yana da kyau. Waye last stop? In mu da muke matasa, in aka ce su waye last stop namu, za mu ce iyayenmu ne. Kuma shi wannan harkar da muka ɗauko, ina mai sanar da ku cewa abu ne wanda kun sani, duk abin da mutum ya furta ya ce zai yi shi, ko ya ɗaukan ma kanshi ya ce ya ɗaura alƙawarin cewa zai yi kaza a ƙashin kansa, ba wai ka ce za ka yi ma al'umma ba. To Allah ta'ala zai yi maka jarabawa kan shi. Duk abin da mutum ya furta ya ce zai yi, to sai Allah ya maka jarabawa a kan shi. In ka jure shi kenan sai ka gangara, amma in baka jure ba, to ba za ka iya ba. Sannan ina so ku sani, ba mun ƙirƙiri wannan program ɗin a ƙarƙashin kamfanin ASIP don mu taimaki kanmu ba ne, ba wai don kamfani ta ɗagu ba ne kawai. Ba buƙatar ya zama ka je ka tattaro mutane, alhali kamfani akan zo a yi booking ɗin kaji, akan yi booking ɗin, duk wannan kuɗin da bai ishe ka ba, sai ka ɗan zo ka ɗan tattara ɗan 200 mutane ka je ka, to me zai ƙara maka? Ina masu mai jawo hankalinmu da mu sani cewa wannan aiki ne muka ɗauko domin mu ga cewa matasan da suke zaman banza, to su zo su gane cewa a ɗan ƙanƙanin abin da kuke rainawa, kiwo kenan da noma, to a nan arzikin yake, a nan ake samun ɗumin Ubangiji. Kana kwance, duk wani daga kai ga malantanka, ko dai inda kai ga zama, menene ake cewa, me matasa suke cewa, ajebo ne ko sele, duk inda kai ga zama a wannan, to ba za ka burge al'umma ba sai ya zama kai ka zama entrepreneur person. Da mu da iyayenmu duka abin da muke fata guda ɗaya ne, shine ya zama cewa mun fi ƙarfin roƙo. To yaya za mu yi mu fi ƙarfin roƙo ɗin? Akan wannan tunani, wannan kamfani da ma'aikatanta aka yi zama cewa in akwai wani hanyar da za a zama cewa ko ba komai, aƙalla a farfaɗo da mutane a state daban-daban, aƙalla ko da mutum 1000 ne, domin muna da kyakkyawan yaƙinin samun jin ƙai daga Allah ta'ala kai tsaye. Abin da muka yi imani da shi ne cewa ko ni da kai individuals a anguwa, na zo ka zo ka ɗauke ni ka gwada min ka ce, "Abokina, ka bar zaman banzan nan ba, zaman ƙirga motoci a bakin hanya ba shi ba ne. Ka je can gidan bulo kana kwashe musu faleti." An san faleti ai. To sai na tashi sai na je na yi. Ta yiwu ka ce kawai wannan abu ne ka ba da shawari, to kana da lada gurin Allah. To balle abin da aka ce abu ne wanda za ka zo ka ɗora a kai ɓangaren noma da kiwo, wanda in mutane suna ɗauka al'amarin kiwo ƙaramin abu, al'amarin kiwo babban abu.